Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ƙarin jiragen dakon kaya na ƙasar Rasha ɗauke da kayan aikin soji da masu ba da horo sun isa Yamai, babban birnin ƙasar, ƙarƙashin wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da suka ƙulla da Moscow. Wani jirgin ya kuma kai kayan abinci da kayayyaki ga rukunin farko na sojojin haya na Rasha, wanda aka fi sani da Africa Corps, wanda suka isa ƙasar a cikin watan jiya. Nijar da wasu ƙasashen makwabta na yankin Sahel na fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu da'awar jihadi. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Rundunar sojin haya Rasha da ake kira Africa Corps, wanda ta gaji Wagner a Afirka, ta tabbatar da zuwa masu ba da horonta a wani saƙo da aka buga a shafinta na Telegram. A ranar Asabar ta ce ƙarin masu ba da horon, kayan aiki da kuma kayayyakin abinci sun isa Yamai. Haka zalika shi ma nashi ɓangare gidan talabijin na ƙasar ya bayyana hakan. Rukunin farko na masu ba da horo na Rasha kusan 100 sun isa Nijar a ranar 10 ga watan Afrilun da ya gabata tare da na'urorin tsaron sararin samaniya. Jiragen jigilar sojoji biyu sun isa ranar Asabar a cewar Télé Sahel, wanda ya ce a yanzu Rasha ta yi da jiragen ɗaukar kaya guda uku na kayan sojoji da masu ba da horo a cikin watan da ya gabata. Dangantaka ta yi tsami da Amurka da kuma Faransa tun bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta hamɓarar da gwamnatin farar hula a bara. A cikin watan Afrilu ne Amurka ta amince ta fara janye dakarunta 1,000 da aka jibge a Nijar. Yawancinsu a wani babban sansanin jiragen sama marasa matuƙa a yankin hamadar arewacin ƙasar na Agadez, wanda aka gina akan kuɗi kimanin dala miliyan 100. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana a ranar Alhamis cewa yanzu haka an girke sojojin ƙasar Rasha a wani sansanin sojin saman Nijar da ke kusa da hilin tashi da saukar jiragen sama na Yamai, wanda kuma ke ɗauke da sojojin Amurka. Gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta karɓi mulki a watan Yulin shekarar 2023 ta kori sojojin Faransa da ke cikin ƙasar, sannan ta yi Allah wadai da yarjejeniyar haɗin gwiwa da Amurka. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Nijar dangane da janyewar. Shugabannin sojin Nijar sun matsa kusa da ƙasar Rasha. Haka ma makwabtanta Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma sojoji ne ke mulkin ƙasashen, waɗanda dukkansu kuma ke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan bindiga masu alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS.